Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Sanadin Son Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda abokina kenan, a sati 2 har zaka iya fahimtar yarinya ka amince zaka aure ta? Yaushe ka gama sanin halinta bare zuciyarta ta aminta da ita, bare zuciyarka ta aminta da ita? Batun aure fa ba abu ne na sauri ba, garin neman gida aje a rasa idanu. Ita wannan ka san wace ce ita, ka kuma san matsalanta, sai ka san irin zaman da zaka yi da ita. Amma neman aure a ƙurarren lokaci ba a zauna an daidaita ba, gaskiya akwai matsala. Yanzu idan ka je ka samu wacce tafi Asiya munin halifa, ka san dai ba a ido ake rubutawa ba, kuma ba ƙwarya bace bare ka ƙwanƙwasa. A matsayina na babban amininka kuma aboki, ina mai baka shawari ka yi haƙuri ka bi zaɓin da mama ta yi maka. Tunda aka ce maka zaɓi daga wajen iyaye ne, musamman uwa, to ka amince da shi ko da baka so, matuƙar ba wai ya saɓa wa Allah da manzansa ba ne. Insha Allahu zaka dace kuma zaka samu albarka ciki. Shiru Umar yayi yana sauraron bayanin Idris. Tabbas ya aminta da maganar Idris domin gaskiya ce. To amma ta ina zai fara wannan aikin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya furta. Na sani abokina kana cikin tsaka mai wuya, amma duk wanda ya ce Allah kuma ya bar komai a hannun shi, to ina ga ya gama komai. Ka je ka yi istihara na neman zaɓin Allah, ka kuma ci gaba da addu'a, insha Allah ku zaka ga abin mamaki. In har wannan haɗin ba alheri ba ne a gare ku gaba ɗaya, to wallahi cikin ruwan sanyi ba sai an ɓata rai ba komai zai wargaje. Amma yanzu idan ka ce zaka bi na dokin zuciya, sai ka zo ka yi abin da zaka zo kana da na sani daga baya. Haka ne Idris, na ji maganar ka kuma insha Allahu zan yi istihara, Allah ya bar zumunci. Amin ya rabbi. Hira suka ci gaba da yi, daga bisani Idris ya shiga gida yi wa amarya sallama suka shiga cikin gari. Sai bayan isha'i kafin Umar ya koma gida. A tsakar gida ya same su suna zaune har da baba. Waje ya nema ya zauna. Sannun ku ya gida, sannun ku da gida. Yawa Umar sannu, ɗazu ake ce mun ka zo, ayya ka baro kawun naka. Lafiya lau baba, duk sun ce suna gaida ku. To yayi kyau, mun gode ai. Mama ce ta dubi Habiba, maza dan ba mu waje za mu yi magana. Miƙewa ta yi ta wuce ɗakin mama. Mai da kallonta ta yi gefen Umar. Baban Habiba, ka san na faɗa maka dalilin kiran da na yi wa Umar. Haka ne, ba akan maganan aure ba? Kwarai, to ina so ya maimaita maka da bakinsa ka ji. Sun koyar da kai Umar yayi, cikin zuciyarsa kuwa damuwa ce fal ciki. Muna sauraron ka, mama ki yi haƙuri, duk abin da kika faɗa na amince da shi, kuma insha Allah zan zamo mai biyayya a gare ki. Allah ya tabbatar da alkhairi tsakanina da Asiya. Na san kin min zaɓi ne, kuma na tabbata wannan zaɓin ba zai cuce ni ba. Don haka addu'anki nake nema a gare ni, Allah Ubangiji ya tabbatar min da alheri. Alhamdulillah, ya Jummai ta ce, dama na san ba zan taɓa samun matsala daga wajenka ba Umar, domin tun kana ƙarami ban taɓa umartar ka da ka min abu kace ba za ka yi ba, kuma insha Allahu za ka yi alfahari da wannan zaɓin. Duk abin da babba ya hango, yaro ko ya hauri ni ba zai hango ba. Allah ya maka albarka. Baban Habiba, ka ji duk bayanin da Umar ya yi ko? Na ji Jummai, Allah ya sanya alheri, shine babban fatan. Ni tun ranar da kika gwada min yarinyar na ji zuciyata ta yi na'am da ita, domin ina son na ga mace mai kunya da sanin girman na gaba. Yarinyar nan duk inda ta ganni har ƙasa take durƙusawa ta gaida ni. Shi yasa da kika faɗa min na ji na yi na'am kuma zuciyata ta yi sanyi akan haka. Yanzu tunda Musa ya shigo da maganan aure, kawai sai a haɗa lokaci guda. Gaskiya ne baban Habiba, ni yanzu zan kira Nasiru na mishi bayani da kaina. Na san zai yi na'am da zance na. Kusan in ce shine kaɗai bai san da wannan zancen ba, amma Aminu ya san komai domin shi ya fara hango min wannan haɗin alkhairin. Duk zancen da suke, Umar baya fahimtar komai domin Allah kaɗai shi ya san halin da yake ciki. Kira mama ta kwalawa Habiba, da sauri ta fito. Maza ki kawo yayan naku abinci. A'a mama, gaskiya yanzu bana jin yunwa, ruwa kawai nake buƙata mai sanyi, zan fita in nema. To shikenan, ba damuwa. Miƙewa ya shiga ɗaki, bai fi minti 1 ba ya fito. Dawaye inda suke. Mama, ga wannan sako ne daga wajen Umma Furera, ki dan yi mata sarin abin da kika san zai sayi a can mai dan sauƙin kuɗi. Hannu mama ta sa ta karɓa. Shikenan, ba damuwa, zan ga me ya dace a yi. Yaushe za ka tafi dama? Zan yi weekend a nan tun da gobe Alhamis ne, sai ranar Lahadi insha Allahu. To shikenan, Allah ya kai mu ranar. Sallama ya musu ya fice a gidan. Direct gidan kawo Aminu ya nufa. Bai wani jima a gidan ba ya gaida su ya fita saboda babu baban gida a gida. Bakin hanya ya isa ya sha hiransa, sai wajen ƙarfe 11 kafin ya koma gida ya kwanta.
Ba ƙaramin yaƙi yayi da zuciyar shi ba kafin bacci ya ɗauke shi. Asiya kuwa tunda ta koma bacci bayan fitar su Sumati, ba ita ta farka ba sai wajajen ƙarfe 5. Ruwa da Umma ta ɗora na tuwo ta ɗeba ta juye ta eba ta mayar mata da wani ta shiga wanka. Alhamdulillah, ta ɗan ji dama dama, amma har yanzu ciwon kan nan da saura. Tana so ta je makaranta gobe, amma kan nan ya ƙi sauka, dole haka za ta haƙura sai ranar Monday. Roƙon Umma ta yi akan tana so ta shiga gidan bene wajen Mujja ta yi mata assignment. Asiya, ke da baki da lafiya, ai sai ki yi haƙuri tunda ba makarantar zaki ba. Kin ce har yanzu kan naki yana miki ciwo. Umma, da sauƙi fa, assignment ɗin ne da yawa, shi yasa zan je ta gwada min. Shikenan, sai kin dawo. Ɗakin su ta shiga ta ɗauki wayarta da jakarta ta fito. Tana fita ƙofar gidansu ta ciro wayar. Missed call da yawa ta gani har da sabon lamba. Lambar Ibrahim ta yi dialing. Ringing ɗaya ya ɗauka. "Assalamu alaikum." Wani sanyi Asiya ta ji cikin ranta. "Wa alaikum salam," ta amsa. Shiru yayi, jin shirin ta yi yawa kuma ana cinye mata kuɗi yasa ta yin magana. "Baka gane wace ce bane?" "Eh, gaskiya ban gane ba saboda babu suna." "Okay, to Asiya ce budurwar Saifu." Dariya yayi, "Sorry amaryan mu, barin kira ki." Kashe wayar yayi, tsaki Asiya ta yi. "Allah ya taimake ka, ni ce mai nema a wajenka, amma wallahi da rashin mutunci da zan shuka maka Allah ne kaɗai ya sani. Har ni ce zaka wani tambaya wace ce?" Wani kiran ne ya sake shigowa, a hankali ya ta ɗauka. "Amarya, ba kya laifi wallahi, ki yi haƙuri. A wancan wayar na saving number ɗinki kuma na yi kyauta da wayar, shi yasa matsalar da aka samu kenan, ki yi haƙuri. Ya gida, ya kwana biyu?" "Lafiya lau, alhamdulillah. Ya abokina? Kwana biyu ba mu yi waya da shi ba." "Allah sarki, ni ma na yi ciwo, ko zuwa makaranta ba na yi tun ranar da kuka zo nake shan allura da drip." "Subhanallahi, sannu, me ya same ki?" "To, doctor dai ya ce wai ulcer ce take damuna, ya saka dokoki, idan har ban bi ba kenan." "Ayya, sannu, wannan ulcer ai ba shi da daɗi wallahi. Kwanaki na yi kawai kina kiyaye lokutan cin abinci, sannan kina rage cin yaji. Insha Allahu zan shigo na gaida ki ranar Friday. Yanzu bana gari, ina Abuja. Da zarar na dawo zan zo ni na duba ki. Shikenan, na gode sosai." Sallama ya mata ya kashe wayar. Lalle ma ashe har Abuja yake zuwa. Gaskiya Ibrahim fa shine wanda ya dace da ni, domin yanzu ko a kulan rigata ba zan auri Saifu ba. Har ta danna namba din shi sai ta fasa kawai. Namban Buba ta kira. "Haba Buba, meye duniya? Na yi ciwo fa kamar zan mutu. Na shiga uku." "Asiya, ke ma kin san inda na sani to wallahi zaki ganni a gidanku. To na yi ciwo sosai, har ruwa an ɗaura min banda allura da na sha." "Subhanallahi, Allah sarki, ki yi haƙuri. Yanzu a ina zan ganki na gaida ki? Idan kana kusa ma ka zo ka ganni dan mun sai mu haɗu a bayan layi." "Shikenan, gani zuwa. Mai kike so na zo miki da ita?" "Nama," ta faɗa a taƙaice. Juyawa ta yi ta wuce bayan layin. Barin abin da yake yayi maza ya tashi da sauri ya ɗale mashin. Kaza ya je ya siyo wa Asiya mai zafi da Coke. Da gudu ya figi mashin ɗinsu domin kar ya ɓata mata lokaci. A zaune ya same ta rataye da jakka. Parking ɗin mashin yayi ya sauko. "Sannan Asiya, ai ko ga fuskar ki ta nuna rashin lafiya. Yaushe ne abin ya faru?" "Wallahi Buba, shekaran jiya kamar zan mutu cikin dare." "Allah sarki, sannu, Allah ya sauka." Ya miƙa mata kazar. "Gashi ko? Kai Buba, ni kan har nakan rasa me zan ce da kai. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, kana ɗawainiya da ni." "Asiya kenan, ya kamata ki fahimci irin girman da kike da shi a zuciyata." Dariya ta yi. "Buba kenan, wani irin girma ce haka?" Ajiyar zuciya ya sauke. "Wallahi Asiya, a yau ba zan iya ɓoye miki komai ba. Allah ya gani, shi ya jarabce ni da soyayyarki a zuciyata. Kin riga kin zama jinin jikina, linƙaya kike a cikin jinina." Zaro ido Asiya ta yi da mamaki. "Soyayya kuma Buba, da waɗin? Ni na ɗauka kawai mutunci ne fa tsakanina da kai. Ashe kai abin da ka ɗauka kenan?" "Asiya, na san dama wannan zancen zaki ji shi kamar wata almara, amma ina so ki zauna ki yi tunani sosai. Ba zan ce ki bani amsa yanzu ba domin kina buƙatar nazari. Ni dai roƙon da nake miki, ji tausayi na Asiya. Wallahi kin riga kin zama zuciyata. Ina kuma burin ki kasance uwar 'ya'ya a gare ni." Miƙewa yayi. "Shikenan, ni zan koma, Allah ya ƙara sauƙi. Duk hukuncin da kika yanke a kaina ina lale marhaban da shi, amma ba na son kunnuwata su ji abin da zai hana ni sukuni." Daga mata hannu yayi ya figi mashin. Kallon al'ajabi Asiya ta bi Buba da shi. Lalle wannan Buban bayi da hankali. In ban da raini har ya kalle ni ya ce in aure shi, me yake da shi ko in ce me ya tara? Tabɗijan, ni Asiya yau ina zan sanya kaina a ce mijina shine mai sana'ar black market a bakin hanya. Kai, amma fa Buba ya cuce ni, kuma Allah shi zai saka min.
Ɗaukar kazar ta yi, zuciyarta kamar za ta fito don baƙin ciki. 'Yan makaranta ta fara gani, da alamun an tashi kenan. Sauri ta yi ta koma gida, da sallama ta shiga. Umma tana kicin. Sannu da gida, Umma. Yawwa, har ta gwada miki assignment ɗin? Eh Umma, kin ga abin alheri. Lokacin da naje, saurayinta ya kira ta, tace mishi za ta ci kaza ya kawo mata. Shine ya ji muryata, ya ce mata ita ɗaya ba ita ɗaya bace. Ta ce eh, da wata ƙawarta ce ta zo yin assignment. Shine kawai ya zo da kaji uku, Umma ta bani ɗaya, ta shige da biyu gidansu. Ikon Allah, to yayi kyau, kin je da rabanki kenan, Allah ya saka mishi. Amin Umma, dama bakin mara lafiya babu daɗi. Dariya Umma ta yi. Kicin ta shiga ta ɗauko tire ta buɗe ledar kazan. Ɗiban wanda za ta ci ta yi, sannan ta miƙa wa Umma sauran. Tana cikin ci Balki ta yi sallama ta shigo. Sannu Umma. Yawa Balki, an dawo? Eh wallahi. Ƙarasowa ta inda Asiya take, ta ɗan zauna kusa da kunnanta. Ke, me ya haka, lafiya? Kina da gajen haƙuri. Tunda so kike na yi magana da ƙarfi shikenan. Iyi, to ki yi mana, sai me? Na yi wani abu ne? To a ajinmu malamin ku ya zo ya kira ni akan ana neman ki a ofis ɗin Malam Usman. Lafiya da na yi uwar me? Wani ne ya zo neman ki, wai sunan shi Uzairu. Wani irin shaƙewa Asiya ta yi, tari ne ya sarƙafe ta. Ruwa Bilki ta miƙa mata. Sannan Adda. Daga kicin Umma ta ce, in ban da wauta kina cin abinci kina magana, kuma kin san da barkono, ai dole ki samu irin wannan matsala, sai ki kiyaye. Sai da Asiya ta kai minti 3 tana tari har da hawaye kafin abin ya lafa. Kwanciya ta yi a ƙasa, kanta sai tsananin sarawa yake, ga zafi. Barki, don Allah ɗauki naman nan ki kai min ɗaki, zan lallaɓo in zo ne. To, ta ce gami da ɗauka ta shige. Asiya tana shigowa ta nemi waje ta zauna. Ke Balki, zo nan, na ji kin ce Uzairu. Eh Adda, haka ya ce ya zo neman ki, wai kin yi mishi sata a shagon takalmi. Zaro ido Asiya ta yi. Ni kuma Balki? To waye ma Uzairun oho? Ya ce abin da ya sa ya san kina makarantar, sau biyu yana ganin ki da uniform ɗin, kuma kin faɗa mishi sunan ki. To me shugaban ya ce? Shi ne ya aika aka kira ni ko na san shi. Na ce ni ban san shi ba. Ya ce to, ya ce kina da waya? Na ce gaskiya mu a gidanmu ba baki da wani waya, babanmu bai saya mana ba. Har namban da ya ce ta kin kira shi da ita sai da Malam Usman ya karɓa ya kira, amma ba a ɗaga ba. Shine ya ce to ya nemi gidanku ya sanar musu, in kuma ba ke bace to shi kenan. Na shiga uku, lalle wannan mutumin maƙaryaci ne. Yanzu kin gwada mishi kenan? Eh, tare muka zo ya ga gidan, ya wuce akan zai dawo da daddare. Shi kenan Barki, amma ni sharri ya mun, yaushe ne nake yawo bare har na je kasuwa na yi sata? Amma ba komai. Umma ce ta ƙwala wa Barki kira, ta zo ta karɓi rabanta. Lallai Uzairu bai san wace ce ni ba, wato hakan bai zama izina a gare shi ba, yake neman ƙara wa kanshi bala'i. Babu komai, ai idan ya san wata bai san wata ba. Allah ya kawo shi gidan, ina nan ai. Baba yana dawowa bayan isha'i ya kirawo Asiya. Fitowa ta yi ta zauna nesa da shi kaɗan. Sannu da dawowa baba. Yauwa, ya jikin naki dai? Da sauƙi sosai. Allah ya ƙara sauƙi. Asiya, mai ke so ki zama ne ni kan? Gabanta ne wani irin faɗuwa. Shikenan Uzairu ya samu baba da maganan nan, na shiga uku. Yanzu Asiya, abin naki har ya kai a baki kuɗi ki ɓoye, ki fasa faɗa wa kowa cikin gidan nan. Wai me yasa kike so ki zamo, wai me kike so ki zamo ne? Wannan halin munafurci ne. Duk yaron da zai yi wannan hali to gaskiya abin tsoro ne. Kin gwada mana cewa ko nan gaba Allah ya azurta ki ba za ki yi mana alheri ba. Ina miki nasiha Asiya, kusan ko da yaushe ina faɗa miki ji tsoron Allah. Duk abin da zaki yi a ɓoye ki sani Ubangiji yana kallon ki. Almajiri ne ya yi sallama ya shigo. Asiya ta zo a waje, in ji Uzairu. Idan kuma ba ta nan wai a turo babanta. Na shiga uku ni kan yau. Kallon Asiya baba yi, shi kuma wannan ɗin waye ne? Ba ni ba za ki buɗe baki ki yi magana ba, kin tsaya rawan ɗari? Gyara nutsuwanta ta yi. Baba, ni ma ban san waye ba, ni kan ma ban taɓa jin sunan ba. Kai yaron malam, ka je ka ce ana zuwa. Miƙewa baba ya sa slippers ya fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta ambata. Lalle Uzairu baya da mutunci. Annan lalle ya cika tsinanne. Zufa ce kawai take karyowa Asiya a jiki. Gaba ɗaya zazzaɓi ne da ciwon kanta ta ji suke neman ƙara rufe ta. A ƙofa baba ya ci karo da baƙo, miƙa mishi hannu Uzairu yayi. Barka, da fatan na same ku lafiya. Alhamdulillah, baba ya amsa. Yaro ya aiko ana kiran Asiya, lafiya dai ko? Eh, ni na aika, gaskiya ba lafiya ba, domin na kawo ƙaran Asiya ce a bi min hakkina. Na tabbata kai ne mahaifinta. Wato Asiya har shagona ta zo saboda rainin wayo da rashin tsoro yasa ta yi min sata. Na bi ta a laluma, wanda da a ce ta amince ta mayar min da kuɗi na da babu wanda zai ji mu. Shekaran jiya Asiya da yamma ta je kasuwa akan za ta sai takalmi, ta kwashe min kuɗi har ₦20,000. Zaro ido baba yayi.
Malam, gaskiya ba wannan Asiyar bace, sai dai kayi batan kai, ba shan baki ba. Asiya ba za ta yi wannan aikin ba, amma ina zuwa, baka shan bakin ɗan yau. Cikin gida baba ya shiga, Asiya tana zaune akan tabarma kamar wacce ta ci kuɗin aika. Maza ki sa hijabi ki zo waje yanzu. To, ta ce gami da miƙewa ta yi ɗaki. Akwati ta buɗe ta ɗebo kaf kuɗin ciki ta sa a ƙasan katifa. Mayafi ta sa ta fito. Wani mummunan kallo ta zuba wa Uzairu. Baba, gani. Asiya, kin san wannan mutumin? Kallon tara saura kwata ta yi wa Uzairu ta ce, "Eh baba, na san shi." Gaban baba ne ya faɗi. Kika ce kin san shi? Ina jin ki min bayani. Kwanaki baba haka kawai yake tsare ni a hanya, wai zai ɗauke ni mu je hotel. Babu yanda ban yi da shi akan ba za ni ba, yayi ta nacewa dole sai na bi shi. Jin bayanin Asiya sa Uzairu saurin yin magana. Baba, ka yi haƙuri, babu wani batun tone tone, kawai ta bani kuɗi na da ta ɗiba a shago. Ni Uzairu, ni na ɗebi kuɗin ka a shago? Yaushe na je shagon ku? Ina hanyar makaranta kake biyo ni, kuma na faɗi maka babana ya hana ni tsayawa da maza, shine zaka ce na ɗiba maka kuɗi? Mai sauraro, a nan za mu dasa aya, sai wani shirin idan Allah ya kai.